A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan darasi namu na fassarar mafarki. Yau kuma muna ɗauke da wani mafarki wanda wato kusan yana daga cikin mafarkai masu yawan da mutane da yawa suke so su ji bayanai a kansu. Yakan tsorata wasu, yakan firgita wasu, wasu sukan ji damuwa in sun yi, musamman mata wanda ba su da aure. Wannan ba komai ba ne, shine kamar yadda muka rubuta muku, mafarkin saduwa kenan. Eh, mafarkin jima'i. Shi namiji yayi mafarki yana tarawa da mace, ko kuma mace tayi mafarki tana tarawa da namiji. Menene fassarar wannan mafarki? Da yawa wasu mata in suka tashi suka ga haka, sukan tsinci kansu cikin damuwa da ɓacin rai, su ga mene. Wani namijin in yayi sai ya dinga ganin to ko wani saɓo ne yake yi ko wani abu ne makamancin wannan. To yana da kyau a tara hankali sosai a ji da wato ma'anonin da fassarar jima'i, saduwa, take ƙunshe da shi a cikin mafarki. Duniyar mafarki, ƴan uwa, daban take da duniyar mu wannan da muke rayuwa da ita, muke rayuwa cikin ta. Saboda haka duniya ce ta ma'ana. Abubuwa ne wanda kowane abu akwai ma'anar da yake ɗauka, wadda zata iya zama irin ma'anar nan, zata kuma iya zama tana da wata ma'anar, musamman idan mafarki mai sakayayyen saƙo ne. To zaka samu duk abin da kake gani a can duniyar mafarki, to kuma ba lallai actual ya zama abin da yake can shine ma'anar shi a nan ba. Zaka samu abun da yake a nan ba mai kyau ba ne, can kuma a can duniyar zaka ga wani bayani yake yi mai kyau. Saboda haka sai a bi mu a cigaba da subscribing na wannan channel dan jin wannan karatu. Sannan masu saƙonni, muna nan muna biye, wanda suka turo da saƙonni ta WhatsApp ana nan ana biye insha Allah. Ana yin ƙoƙari a ware kusan awa 1, wani lokacin ma awa 2 dan amsa saƙonni. Kuma alhamdulillah da yawa mutane suna ƙoƙarin bin matakan da na faɗa cewan da Allah a dinga taƙaita voice note, gaisuwa na yafe. In kai sallama ma falillahi alhamdu ta ishe mu. In kuma ka ƙara da fatan ana lafiya, to kawai shiga bayaninka. Ina jin daɗin in ga haka. Eh, sannan a dinga ƙoƙari kar a faɗi mafarki ya wuce guda biyu don Allah, saboda shauran ƴan uwa. Me mafarkin saduwa yake nufi? A dunƙule, kamar yadda na saba, shine kowane abu na ɗauke shi zamuyi fassararsa, to mukan faɗi me malaman fassarar mafarki suka bawa wannan a dunƙule, sannan kuma sai mu ɗau wasu misalai irin su mu fassara. To a dunƙule, shi jima'i a bacci dalili ne a bisa yawan alkhairi da dukiya mai yawa wadda shi mai mafarkin zai samu a fili. To kaga daga nan hankalin wasu zai fara kwanciya. Wato ginshiƙin ma'anarsa ta farko shine yawan alkhairi, yawan dukiya mai wadda mai mafarki zai samu a fili. Wani lokacin yakan yi nuni a bisa wani aiki ne mutum zai same shi mai kima, eh, mai tsoka, wani aiki ne babba mutum za a ɗauke shi. Har yau mafarkin jima'i yana ba da bayani akan cimma burika da mafarkai da kake so ka cin musu. To jima'i yakan nuna cewan in kai mafarkin jima'i ka sadu har ka biya buƙata, to yana nuna cewan zaka cimma wannan manufofin naka. Me aka ɗauka a nan? Hadaf kawai aka ɗauka. Shi jima'i meye hadafinsa? Shine mutum yayi inzali, shine ya biya buƙatarsa. To sai yayi mafarki buƙatarsa ta biya, yayi jima'i har buƙatarsa ta biya. To ai kaga manufarsa ce ya cimma. To a waƙi'i nan kamar ana bashi labarin cewar akwai ahdaf ɗinsa wanda zai cin musu. A shashin fassarori aka ce shi mafarkin jima'i shugabanci ne wanda yake babba. Amma wannan wato side ɗaya kenan, yana da ɗaya side ɗin.
Shine ɓangaren salbiyat, inda yake zamowa mara kyau. Kaga nan duk na faɗi ma'anoninsa na mara kyau. Akwai ɓangaren ma'anoni mara kyau wanda yake zuwa shashin guran wani zubin sharri ne, yanke zumunci ne, kamar yadda malaman fassarar mafarki suke gani cewar saduwar mutum ga matarsa a bacci to alama ce ta soyayya da ƙauna da ƙarfin son juna da tausasawa juna da suke yi. Mutum ya mafarki yana yin jima'i da matar shi, ko kuma mace tayi mafarki tana jima'i da mijinta, to wannan yana nuna ƙarfin wato soyayya da take tsakanin su, tsakanin juna. Idan kuma mutum yayi mafarki, wani sai yayi mafarki, shima wannan yana daga cikin mafarkan da yake ba da tsoro, shine mutum yayi mafarki yana tarawa da mamaci. Wadda ta mutu kuma yayi mafarki yana saduwa da ita, ko kuma ita mace wani ya mutu tayi mafarkin tana saduwa da shi. To lallai wannan mafarkin yana cikin ɓangaren marasa kyau a cikin mafarkin jima'i. Suka ce damuwa ce da matsaloli da yawan damuwoyi haka. To wannan mun ba da ma'anar jima'i a dunƙule, mafarkinsa. To yanzu sai mu tafi kuma a rarrabe, mu ɗan ɗau side side na mafarkin. Mutum yayi mafarki yana yin jima'i da wani mutum wanda bai sani ba, meye fassara? Ko namiji ko mace, duk wanda yayi mafarki yana jima'i da wanda bai sani ba, to wannan yana nuna mutum yana cikin wato yanayi na tsoro da damuwa. Mutum yana fama da yanayi na tsoro da damuwa. Akwai wani yanayi da yake ciki wanda yake ba nutsatstse, baya cikin nutsuwa 100%, yana fama da tsoro kuma yana fama da damuwa. Yana fama da damuwa. Har yau suka ce mutum yayi jima'i da mace wadda bai santa ba, to tana daga cikin mafarkai wanda suke masu cutarwa ga mai yin mafarkin. Kuma har ila yau yana nuna cewan saɓon mutum yayi yawa. Yana buƙatar ya koma ga Allah zuwa tuba. Har yau kuma yana ba da labarin cewan akwai tsoro a mustaqbal, mutum ya tashi yayi dafa'i kenan. Ma'ana ko ita tayi ko shi yayi namijin da wanda baka sani ba, to suka ce yana ba da labarin akwai tsoro a future, mustaqbal, wato nan gaba, abunda zai zo gaba. Kaga mutum sai ya tashi ya nemi tsari kenan. Jima'i a bacci yakan yi nuni zuwa yawaitar sauyi, canji da mutum zai samu a cikin rayuwarsa da zata gabato, kuma da samun albarkar dukiya da lafiya. Idan mutum kana musulmi sai kayi mafarki kana jima'i da mace kirista, to suka ce arziki ne mai yawa mutum zai samu. Kamar yadda a cikin dabbobi idan mutum ya ga yana jima'i da zaki, to wannan yana nuni zaka ci nasara ne kan maƙiya, kuma zaka samu daraja maɗaukakiya a wajen aiki. Ɗalibin ilimi mafarkinsa na jima'i yana da fassara ta daban. Shi ɗalibin ilimi in yayi mafarki yana jima'i da mace a bacci, to zai samu nasara ne akan wannan harkar ilimin ko jarrabawa ko mene, zai samu nasara, kuma zai sami fifitayya ma, kuma zai samu tabbatuwar ilimi, wato fifitayya har a gurin ko maki ko cin jarrabawa, zai samu wato daraja a maɗaukakiya kenan. Sannan idan mace wadda bata da aure tayi mafarki tana yin jima'i da wani mutum wanda ta san shi, to wannan na iya yiwuwa akwai aure tsakanin su, ko neman lallai zai iya neman aurenta shi wannan wanda tayi mafarki ɗin. Saboda haka akwai wani mafarkin shima, tunda duk yana cikin ɓangaren jima'i, shine mata suna cewa sai suyi mafarki da ƴar uwarsu mace tana neman su. Abinda a Larabci ake ce masa as-sihaq kenan. Wato mace ta nemi mace, wato a mafarki nake magana.
Wata zata iya wannan mafarkin. To irin wannan mafarkin yakan tada hankalin mata. To wannan idan kin san wadda kuke hakan da ita a mafarki, in a fili kin santa, to suka ce ƙaƙƙarfar alaƙa ce da take tsakanin ku, kuma har ila yau ma gushewar matsaltsalu ne. Haka suka ce kuma akwai wasu sirrika da suke gudanawa tsakanin ku da kuma wato musayan damuwa. Damuwarki tana damunta, damuwarta tana damunki. Matsalarta tana zama matsalarki, matsalarki tana zama matsalarta. Ƙaƙƙarfar alaƙa ce da take tsakanin ku. Har ila yau wani lokacin mafarkin yakan ba da labari cewan, wato irin wannan yakan ba da labarin cewan ga wasu musibu nan sun gabato da wasu labarai wanda suke marasa daɗin ji. Wani lokacin kuma kamar mai ciki in tayi irin wannan, to suka ce kamar haihuwar ƴa ce mace za a haifa. Eh, ƴa ce mace za a haifa. Sannan har ila yau wannan mafarkin dai yakan nuni zuwa yawan saɓo. Wajibi mace ta tashi ta tuba daga dukkan abunda take aikatawa na zunubai a ɓoye. Wannan mafarkin yana ba da labari ga haka. To wani sai ya ce yayi mafarki yana jima'i da matar ɗan uwansa, matar ɗan uwansa. Da haka wannan alhairi ne a mafarki, amfani ne wanda zai gabato wa mutum, ƙila suka ce daga wajen ɓangaren matar ɗan uwan naka. Eh, wani lokacin kuma musamman ya danganta da waƙacin da mutum yayi mafarkin, ko dare ko bayan asuba, wani lokacin yakan nuna a'a, matsaloli ne tsakanin su da kaman gaba haka. Eh, saurayin da bai da aure in yayi mafarki yana tarawa da matar ɗan uwansa, to suka ce wannan mafarkin ƙarya ne, bata da wata fassara irin. Sannan mutum ya ga yayi wa matar ɗan uwan shi fyaɗe, to wannan alama ce ta ɗabi'u marasa kyau da kake da ita a cikin da, sannan kuma kana da matsala a cikin addinin ka. Kuma mutum ana masa gargaɗi ya kiyayi kutsawa cikin mutuncin ɗan uwansa. Eh, budurwa wadda bata da aure in tayi mafarkin jima'i, suka ce alama ce ta aurenta a kusa. Aurenta yana kusa. Wannan kam idan ya zamana ba irin na aljani ba ne ba kenan. Akwai wanda aljani ne irin jinnul ashiq ɗin nan. To in ba irin wannan ba ne, mafarki ne da ake bata saƙo, to saƙon fassarar kenan. Idan mace budurwa wadda bata da aure tayi mafarki tana yin jima'i da wani mutum, tana yin kuka sosai, to wannan yana nuna zata samu alkhairi mai yawa. Wato fassarar mafarkin saduwa jima'i ga budurwa dai a dunƙule alama ce ta samun aure daga wani saurayi mutumin kirki wanda zata azurta tare da shi a cikin rayuwarta ta aure, kuma za a azurta su da rayuwa wadda akwai tabbas a cikin ta da soyayya da ƙauna. To wata matar auren takan ce tayi mafarki tayi jima'i da mijinta. Wata kuma tace tayi mafarki tayi jima'i, gata tana da aure amma kuma wani daban yana saduwa da ita a mafarki. Menene fassara? To mafarkin jima'in mace ga mijinta alama ce ta soyayya da bege da ƙauna da yake tsakanin su, kuma tana iya nuni kamar na faɗa ɗazu, to kuma tana iya nuni kan cewar zata samu ciki ne a kusa. Allah masani. Amma in taga wani daban yana saduwa da ita, to ba mamaki zata samu wani amfani ne daga wannan wanda yake saduwa da ita ɗin. Kuma wannan mafarkin zai iya nuni a'a, tana kwaɗayin jima'in ne daga mijinta, sai dai kuma bata samu, kuma kunya ta lulluɓe ta, bazata iya nunawa ba, bazata iya nema ba.
Wannan sai ya mamaye ta, kuma sai ya zama wannan yana zuwan mata a mafarki. Amma in ta ga tana a mafarki tana so tayi jima'i da mijin, tana nema kuma shi yana ƙi, to wannan yana nuna akwai matsaltsalu a tsakaninsu, ko kuma a'a, mijinta yana fama da wata damuwa da take damun shi. Suka ce kuma mafarkin dai ya iya yiwuwa zancen zuci ne da abunda yake faruwa a waƙiyar rayuwarsu, abunda ke faruwa a fili a zahiri kenan. Saboda haka ita kan mace mai ciki idan tayi mafarki mijinta yana saduwa da ita, to wannan yana nuna alamar kwanciyar hankali ne a zamantakewar su ta aure da kuma samun tabbas a cikin rayuwar su ta aure. Kamar yadda ita mace mai ciki in tayi mafarki wani daban yana saduwa da ita amma ta san shi, to wannan yana nuni cewan zata haihu ne a kusa. Zata haihu, haihuwa ce ta matso, Allah masani. Idan ta ga kuma wani mutum daban wanda bata san shi ba yana saduwa da ita, to wannan yana nuna arziki ne zata same shi ita da mijinta. Arzikin nan ya iya yiwuwa a gurin aiki ne, a ɗaga musu matsayi ko a ɗaga mishi matsayi, ko sana'a ta ƙaru ta haɓaka, ko kuma dukiya ce ma kai tsaye za a same ta kacokan. Saboda haka wata zata ce na yi mafarki mijina yana saduwa da ni a gaban wasu mutane da ban san su ba. To wannan suka ce alama ce ta cewa zamantakewar su ta aure, zaman lafiya da ke tsakanin su da irin yadda suke gudanar da rayuwa, to labarin ya je wa mutane, ma'ana dai ana zancen su, zamantakewar su ne a yadda take gudanawa. In mai kyau ce to ana zancen ta, abin ya fita waje. Idan ma mara kyau ce to abin ya fita waje, ana tattaunawa, mutane sun riga da sun san wannan. Ita kuma wadda aka sake ta sai ta ga tana mafarki da tana jima'i da mijinta da ya sake ta, to wasu suka ce kome ne da gyaruwar halinsa, kuma in ta koma ɗin akwai alkhairi. Wasu suka ce la'alla akwai kome a tsakaninsu, kuma an koma ɗin akwai alkhairi. Idan kuwa wanda ta ga yana saduwa da ita bayan an sake ta, wanda ta ga daban, to wannan cewan zata auri wani namiji ne wanda zata ji daɗin rayuwa da shi, akwai soyayya, akwai ƙauna, kuma zai zama mata musaya na abunda ta rasa a baya. Saboda haka idan saurayi yayi mafarkin jima'i shi kuma, to shima aka ce auren sa ne yake matsowa, sannan kuma dalili ne na samun arziki da alkhairi, ko a aiki ko a karatu. Saboda haka wannan shine abunda yake a taƙaice dangane da fassarar mafarkin jima'i. Insha Allah ku cigaba da bibiyar mu da subscribing, ta yadda da mun ɗora za a dinga samun bayanai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum.